Ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da kira na girmamawa. Abin da yake nuna kira na girmamawa, ka san duk wanda za a kirawo shi, kaga ba a kiransa da sunansa, sai dai a kira shi da mukaminsa. Ka san mai girma ne. To Allah ta'ala ba ya kiran manzon Allah ya ce ya Muhammadu. In ka ga kalmar Muhammadu ta zo, to bayani ake korowa. Amma idan kira za a yi, to ba a cewa ya Muhammadu, ba a yi masa haka. Sai da a ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhan nabiyyu. Haka Allah ke kira. Sabanin ya Ibrahim, ya Musa, ya Dawudu, Allah na kiransa da sunayensu. Amma zai ya nuna bambancin girman manzon Allah, sai ya kiransa da title ɗinsa. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Ittaqillaha, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Wala tuti'il kafirina, kada kai da'a, kada kai biyayya, kada ka biyo wa kafirai, wal munafiqina, da munafikai. Kakka ce zaka musu, kakka biye musu. Inna Allaha kana aliman hakima. Hakika Allah ya tabbata masani ne da ayyukan bayi da abin da yake cikin kirazansu, hakim kuma gwani ne cikin tsare-tsarensa. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abin da aka yi maka wahayi zuwa gare ka daga Ubangijinka. Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah, ka aminta ga Allah. Wa kafa billahi wakila. Allah ya wa kafa billahi, Allah ya isa wakilin ya zama wakili. Ina ne? Wa tawakkal, wa tawakkal ala Allah. Wattabi ma yuha ilayka min rabbik, wato ka bi ma yuha ilayka, abin da aka yi maka wahayi, min rabbika, daga Ubangijinka, ilayka, zuwa gare ka ya Rasulullah. Inna Allah, haqiqa Allah, kana bima ta'maluna khabira, Allah ya tabbata masani ne da abin da kuke aikatawa. Wa tawakkal ala Allah, ka aminta da Allah, ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isu wakili abin dogaro zuwa gare shi. Waɗannan kiraye-kiraye da aka yi, wanda aka buɗe da kiran manzon Allah, za ka samu akwai umarni na farko, shine ka ji tsoron Allah ko ka kiyaye dokokin Allah. Akwai umarni na biyu, shine wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Akwai kuma na uku, wattabi' ma yuha ilayka. Akwai na huɗu, wa tawakkal ala Allah. To waɗannan umarni da aka yi manzon Allah, an masa umarni, an kuma hane shi da wasu abubuwa. Abin da aka umarce shi daman yana kai, abin da aka hana shi daman can ya hannu. To aka ce irin waɗannan lafazai, abin da ake nufi, ya kai wannan annabi, ka kiyaye dokokin Allah, ma'ana ka tabbata a bisa kiyaye dokokin Allah. Wala tuti'il kafirina, ka tabbata wajen ƙin yin biyayya da kafirai. Wattabi ma yuha ilaika, ka tabbata gurin bin abin da aka yi maka wahayi zuwa gare ka. Wa tawakkal ala Allah, ka tabbata wajen aminta da Ubangiji. Wannan shine ma'ana ta farko wanda abin da ayoyi suke kunsa kenan. Domin a ƙa'ida, idan aka yi baka umarni akan abin da kake kai, ma'ana ana so ka dawwama akan wannan ne. Kamar misali, kana zaune a guri, so ne ce yawwa da yawwa, abin nan, zauna a nan, zauna a nan. Ai dama kana zauna a waje, ko ce yawwa, ya ce kai zauna a nan. Me yake nufi? Ka ci gaba da me? Da zama a nan. To manzon Allah yana Allah dama yana kiyaye dokokin Allah. Aka ce ittaqillah, ma'ana ka dawwama wajen kiyaye dokokin Allah. To haka nan ma wa tawakkal ala Allah, wattabi' ma yuha ilayka. Sannan sai kuma ma'ana ta biyu da waɗannan saƙonni suke nunawa shine ana nufin ni da kai daga cikin al'ummomin manzon Allah. Umarni ne da hani da ake so a yi ga kowane ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah. To wannan umarnin da hanin sai a yi wa manzon Allah. In aka yi wa manzon Allah, to wannan umarnin da hanin ya bi kan kowa kuma.
Ma'ana shine ake ci za ga wani lokacin ma za a ba da umarni din, shi aka yi wa umarni, amma ana nufin ɗaiɗaikun sana'a, ɗaiɗaikun al'ummarsa. Wani hanin shi aka fuskantar da hanin zuwa gare shi, amma ana nufin kowane ɗaiɗaiku daga cikin al'ummarsa. Amma aka yi umarnin gare shi domin shi ne jagora, aka yi hanin gare shi domin shi ne jagora. Abinda aka yi umarta ga jagoran al'umma, to wannan ana nufin kowanne ɗaya daga cikin wannan al'umma ne. Matuƙar wani dalili ne ba ya zo ya keɓance wannan al'amari ba. To kuma dama irin wannan, ko da wani lokacin ma ana umarni ga manzon Allah, ko da umarnin abin da aka yi umarni din ba zai yi ga annabi ba, ba zai yi gare shi ba, amma sai a bashi umarnin domin ana nufin kowa daga cikin al'ummarsa. Shine kamar yadda Allah yake cewa shi wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Umarni ne da yawa aka yi wa annabi ga yanda ya kamata ya iya mahaifansa. Aka yi hani ga annabi cewa kada ka yi wa mahaifanka kaza. A sanda ake masa umarni ake masa hani, ba mahaifan ma a lokacin. Amma me isa? Saboda ana nufin ɗaiɗaikun al'ummarsa. An fahimci ka'idar ko? Yawwa. To sai aya ta gaba, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Ma ja'ala Allahu. Yanzu za a fara rushe wasu wato a ƙudurce-ƙudurce na mutanen jahiliya, ko kuma ko a ce canfi, ko musamman ma canfi. A yi ƙudurin wani abu kuma abin nan ƙarya ne, babu shi. To daga ciki abin da suke jahiliya, a ce mutum wai yana da zuciya guda biyu. To sai Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya zuciya guda biyu ga wani mutum a cikin cikinsa ba. Allah bai halicci zuciya guda biyu ga wani mutum ba. Kowa zuciya nawa Allah ya masa? Ɗaya Allah ya masa. Wannan suna da wani itikadin a jahiliya. Amma an rawaito ga wani mutum a zamanin manzon Allah ɗin, ana kiransa Jamil ibn Ma'amar. Jamil ibn Ma'amar ina daga cikin wanda ake zigawa cewa wai saboda yana da kaifin fahimta, ga kiyaye abubuwa, ga lura da abubuwa, ga kuma iya ga to irin waɗannan ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi na iya kiyaye abubuwa da lura da abubuwa da kaucewa kuskure. Wannan bai da Allah ya bashi shi ake cewa da shi ko ai zuciya biyu ce da shi. Shi yasa idan ɗaya ta manta, ɗaya sai ta tuna. In ɗaya bata gani ba, sai ɗaya ta gani. In ɗaya bata gane ba, sai ɗaya ta gane. In ɗaya bata faɗaka ba, sai ɗaya ta faɗaka. Zuciya biyu Allah ya bashi. To kuma ana faɗa masa haka, shi kuma sai ya yarda. Da aka tunzura shi sai ya tunzuru. Ko? Eh. To kuma sai kuma wannan abin da ya ja shi, sai ya shiga kuma cikin haƙƙin manzon Allah. Yake cewa yana da zuciya guda biyu, kuma kowace a ciki ta fi zuciyar Muhammadu, wal iyazu billah. Wai kowace zuciyarsa guda ɗaya ta fi ta manzon Allah. Saboda kenan shi zuciyarsa guda biyu kowace ta fi ta manzon Allah, kuma biyu ke da ita. To ka san tun da yayi wannan ƙaryar, ka san Allah ba zai bar shi ba. Allah sai ya nuna cewa ƙarya yake yi. Ko zai musulunta, kafin musulunta ko ta nuna cewa ƙarya yake yi. Saboda haka sai aka zo yaƙin Badar. Da aka zo yaƙin Badar, Allah ya ƙaddara Jamilu ibn Ma'amar ina daga cikin waɗanda suka fito yaƙin Badar. Saboda haka lokacin da aka yi cimma kafirai, aka kora su, aka tarwatsa su, suka rikice, suka fita a guje. Shi wannan Jamil ibn Ma'amar yana cikin waɗanda suka fita a guje ya ruɗe. Yana gudu, yana gudu, sai game da Abu Sufyan. Sai Abu Sufyan yake ce shi, Jamil, yaya, ina takalmanka? Sai ce, ga su a kafata, takalmin ɗaya yana hannunsa, ɗaya yana kafarsa. Amma da ya girgiza ya manta, sai ce, ina takalmanka?
Sai ce ga su a kafata. Ce a'a, to me nake gani a hannunka kuma? Sai ce me kake tambaya ne? Ce takalmi. Ce a duk suna kafafuwa na. Gashi kuma ya riƙe takalmin. Kaga zuciya ma ɗaya ma ba ta yi aiki ba. Ya ce a'a Jamil, takalmin ka ɗaya a hannu ɗaya a kafa ka. Ya ce au, sannan sai ya tuna. Daga nan sai a gano a ce ina ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Ashe ƙarya yake yi. Ɗayan ma ta kasa kiyayewa. To wannan shine ɗaya ma ta kasa kiyayewa. To Allah sai ya rusa wannan magana cewa duk wani kwanya da Allah ya ba mutum da kiyaye abu da ƙarfin hadda da lura da abubuwa da rashin mantuwa da komai Allah ya baka, wannan ba za ka ce ba kana zuciya guda biyu ba, kamar yadda suke faɗa a jahiliya. Ma ja'ala Allah ce bai halitta ba. Wanda ya halitta ya ce bai halicci wani makhluki da zuciya guda biyu ba. Shikenan an gama magana. Sannan wa ma ja'ala azwajakum, Allah bai sanya matayanku alladhina tuzahiruna minhunna, wanda kuke yin zihari da su, ummahatukum, su zama iyayenku mata. Shi kuma na al'ada ce da suke a jahiliya, suke shar'anta wa kansu. A al'adance idan mutum yana so ya haramta wa kansa mahaifiyarsa har abada, sai ya ce to ke, idan mutum yana so ya haramta wa matarsa kansa har abada, sai ya kamanta ta da mahaifiyarsa. Ya ce ke kamar mahaifiyata ce, mana yanda mahaifiyata ta haramta gare ni, ke ma kin haramta gare ni. Haka suke yi. Sai ce anti alayya ka zahari ummi, ai ke kamar bayan babata kike. Haka mutum zai faɗa. To in ya faɗi wannan, ma'ana alama cikin cewa matan nan ta zama haramun gare shi har abada, kamar yadda mahaifiyarsa zama haramun gare shi har abada. To Allah sai ya goge wannan. Dama asalin wannan qadiyar an same ta a qad sami Allahu ko lokacin da wannan ya sunanta Haulatu ko binti Sa'alaba ko wanda ta kai kara gurin manzon Allah cewa mijinta yayi zihari da ita. To Allah sai kawo cewa wa ma ja'ala, Allah bai sanya matayanku, waɗanda matayanku su zama kamar iyayenku ba. Allah bai sanya wannan ba. Daga nan aka rushe wannan al'ada. Amma dai Allah ya ce faɗar wannan magana ƙarya ce, faɗar wannan magana kuskure ce. Yanzu in mutum ya yi, to akwai horo da zai yi. Shine abin da Allah ya faɗa mana a cikin suratul Mujadala. Lalle wanda ya yi wannan, to lalle akwai horo da aka ɗora masa zai yi, shine na azumi ko ciyarwa. To abu na biyu, wa ma ja'ala adi'iya'akum abna'akum. Hakanan Allah bai sanya ƴaƴan da kuka ya waɗanda kuka rene su su zama ƴaƴan cikin ku ba. A ce dan ka reni mutum, ko dan mutum ya zauna a wajenka, ko dan ka ce ka mai da shi kamar ɗan cikinka, babu. Yanda duk wani hukunci da yake da ɗan cikinka shi ma yana kai. Kamar yadda yake haramun ne ɗan cikinka ya auri matar da ka aura, ko kuma haramun ne ka auri matar da ɗan cikinka ya aura, to su ma suna haramtawa ga wanda suke mata bane. Sai ne mata bani cewa duk abin da yake tsakanin ɗa da uba, shi ma yana tsakanin wannan ɗan da wanda ya mai da shi ɗansa akan komai. To ana ce a adi'iya'akum shine waɗanda kuka yi tabanni da su, wannan ba ‘ya'yanku ne na tsatsanku ba. Akwai bambanci. Ai jini jini ne. Jini daban yake. Allah ce zalikum, wancananku waɗannan da'awoyi da kuke yi wanda aka ambata, dukkaninsu qaulukum bi afwahikum, maganganu ne kuke yi da bakinku kawai, amma ba su da haƙiƙa a zahiri. A waƙi'i abin da yake a ƙasa ba haka ba ne ba. Ba zai yiwu a ce mutum yana da zuciya guda biyu ba, ba zai yiwu a ce mutum wai ba matarsa kamar babarsa ba, ba zai yiwu a ce wai ɗan wani ya zama kamar ɗanka ba. Duk wannan kuna yi ne da bakinku a jahiliya. To duk ba haka ba ne ba. Wallahu yaqulu al-haqqa, Allah kuma yana faɗa daidai.
Allah yana faɗa gaskiya, wannan ba daidai ba ne ba. Allah shi ke faɗa abin da yake shi ya dace. Wa huwa yahdi sabil, kuma Allah shi ke shirtar da bayi zuwa tafarkin daidai.